Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karo na 264. A wannan karan za mu tattauna game da cin amana tare da karya alkawari wanda sojojin Isra'ila suka yi na yarjejeniyar tsagaita wuta. Dama tun farkon lokacin da aka ce an cimma wannan yarjejeniya, mutane da dama sun yi suka da cewa abu ne da ake ganin kamar an shirya domin yaudara. To, domin ba zai yiwu a ce an yi yarjejeniyar tsagaita wuta ba, kuma amma waɗanda suka zo suka mamaye wani yanki ba su janye sojojinsu ba. Hakan yana nufin ba a kawo ƙarshen yaƙin ba kenan. Don haka wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta akwai ƙanshin yaudara. Isra'ila tana so a tsagaita wuta ne zuwa wani lokaci da za ta cimma wasu manufofi, daga nan ta yaudari Labanawa ta dawo ta ci gaba da ayyukan ta'addancinta. Idan ba haka, me zai hana su janye sojojinsu? Barin sojojinsu har tsawon kwanaki 60 bayan yaƙin yana nufin wani abu na wato wani mugun abu a ƙasa. Wala Allah manufofin barin sojojin sun fara aiki daga yanzu, inda sojojin Isra'ila suka taso daga gabashi na birnin Khiyam suka yo yammacin birnin, inda suka ainihin buɗe wuta akan wasu mutane waɗanda suke ƙoƙarin binne wata 'yar uwarsu da ta rasu. Bari mu ba da labarin yadda abin ya kasance filla-filla. Yana daga cikin soyayyar da addinin musulunci yake wa 'ya'yansa, babu wani abu da zai cutar da su face ya nuna musu abin, ya bayyana musu hatsarinsa. Irin yadda Alƙur'ani mai girma ke ta mana bayanin halayen Yahudawa zahiri da baɗini, za mu ga addinin musulunci a Alƙur'ani ya yawaita ambatan saba alƙawari da cin amana a cikin siffofinsu. To fa abin da Alƙur'ani ya faɗa shine ya tabbata akan sojojin Isra'ila a yanzu. Bayan an yarjejeniyar tsagaita wuta, an cimma matsaya za a dakatar da wannan yaƙi, kuma ƙarshe aka ce an tabbatar da hakan. Ƙarshe dai sojojin Isra'ila na ci gaba da yin abubuwa. In ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun ambaci cewa duk da an cimma wannan yarjejeniya, amma akwai abubuwa na rashin kyautawa da sojojin Isra'ila suke ci gaba da yi. To nan ba wani aiki ne da kai tsaye kana iya kiransa da suna ta'addanci da keta haƙƙin ɗan adam game da tozarta gawa. Matasa na birnin Khiyam sun fito ɗauke da gawa ta wata baiwar Allah da ta rasu Balarabiya a birnin Lebanon, a cikin birnin Khiyam daga cikin biranen Lebanon. Sun tafi za su raka ta a inda makabartar take a cikin wannan birni. A sai dai sun ci karo da sojojin Isra'ila waɗanda suka taso daga gabashi suka tare a yammacin birnin, kusa da inda tankokin suke, kusa da makabartar nan suka jibge waɗannan tankokin yaƙi wanda mafi yawa tankoki ne na Merkava. Suna ƙoƙarin binne wannan baiwar Allah a cikin wannan makabarta, ba su ankara ba sai kawai ji suka sojojin Isra'ila sun buɗe musu wuta, wanda hakan ya bayi ga tserewar masu yin wannan jana'iza. Sojojin Isra'ila ba su wadatu da wannan ba, sai da suka da tankar Merkava ta yo kan ainihin wato motocinsu, ta ainihin take motar asibiti wacce a cikinta ne gawar wannan mata da ta mutu take. Ba shakka wannan ta'addanci ne, tozarta haƙƙin ɗan adam ne da kuma tozarta gawa. Hakan ce ta sa mutane suka ƙara fantsama suka gudu, wasu sun sha a ƙafa yayin da wasu suka sha kan babura, wasu akan motocinsu. Kasancewar wannan guri na maƙwabtaka da checkpoint na sojojin Lebanon, hakan ce ta sa wasu daga cikin 'yan jana'izar da suka tsere suka garzaya suka ba su labarin abin da ya faru. Hakika wannan tsokala ce kuma sabuwar fitina ce. Bayan wannan abu da ya faru da ɗan lokaci, an ga tankokin Merkava sun ƙara nausawa sun kutsa cikin birnin Khiyam, wanda hakan yake tabbatar da cewa sojojin Isra'ila sun dawo da ayyukan ta'addancin su. Aƙalla idan ba su da hare-haren sama ko ci gaba da kai farmaki da sun yaƙi da Hezbollah ba, to ba za su ci gaba da yin ayyukan ta'addanci akan fararen hula, wanda hakan ƙarara rena doka ne da yin watsi da kowace irin yarjejeniya da kowane irin alkawari. Duka wannan ba bakon abu ba ne, dama can addinin mu ya ba mu labarin halayensu. Sai dai ya rage na abu ne da sojojin Isra'ila suka yi. Mecece matsayar gwamnatin Isra'ila kai? Idan har ba ta goyon bayan wannan abu da aka yi, wani irin hukunci za ta yi wa waɗannan sojoji? Ya rage na tambaya, menene yasa sojojin Isra'ila suka zo wannan birni suka yi wannan aika-aika? Mecece manufarsu akan haka? Menene laifin mutumin da ya je binne gawa? Shin gawan ma ba a so a binne saboda tsabagen ƙin jini na waɗannan al'umma? Ƙasar su ce, yankin su ne aka zo aka mamaya, amma kuma ake ta nuna musu irin wannan ƙiyayya. Ba shakka da wani ne yayi da yanzu kaji manya-manyan hukumomi da kare haƙƙin ɗan adam, da yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya, da yanzu kowa ma kaji yana magana cewa an toye haƙƙin fararen hula, an tozarta haƙƙin ɗan adam. Amma shiru kake ji, ta iya wannan labarin ma in ba a wajena ba, ba ku sami cikakken wannan labari, amma ku bincika za ku same shi a kafafen yaɗa labarai na Gabas ta Tsakiya. Haka zalika sojojin Isra'ila sun kai hari Ta hanyar yin amfani da motor shells, inda suka yi ruwan wuta akan wani gida wanda hakan ya bai ga wato rushewar wannan gida. Ba shakka wannan ta'addanci ne, ta'addanci ne babba, kuma keta alkawari ne, sannan dawo da abin da aka ce an dakatar ne, an cimma matsaya akan kawar da shi ko dakatar da shi. Haka zalika an ga wato sojojin Isra'ila sun ci gaba da harba motor shells akan wasu garuruwa da suka hada da birnin wato garin Markaba da garin Danosh a yankin gabashin kudancin Lebanon. Duka waɗannan ayyuka ne na ta'addanci, duka ayyuka ne na saba alkawari da keta yarjejeniya bayan alkawari wanda aka ɗauka aka ce an cimma matsaya. Waɗannan su ne waɗannan mutane. Kamar yadda Na'im Qasim ya faɗa, babu wani wanda zai dakatar da sojojin Isra'ila sai su mayaka. Ko yanzu ma yarjejeniyar tsagaita wutar ba komai yasa suka amince a yi ba, ganin uwar bari ne. Da haka duk wani yare na diflomasiya, dukkan wata lumana da wani sulhu ba su fiye ji ba, babu abin da zai sa su risina su bi abin da yake daidai ne sama da ganin tirjiya daga 'yan gwagwarmaya tare da nuna musu gajiya wasu a fili. Ƙarshe ko don su rayu a wannan duniyar ko don su wanzar da jin cewa su ne suka isa a duniya, za su yi ƙoƙari su kaucewa wannan abu ko wannan yaƙi don kada a kai su ƙasa ko kuma a ɓata musu sunan da za a rena sa a idon duniya. Wannan ne kawai zai sa su risina. In ba haka ba to fa mutanen ba za su samu natsuwa ba sai sun ga bayan Laraba gaba ɗaya daga Gabas ta Tsakiya. Don ku sani cewa manufofinsu a Lebanon, a manufofinsu a Gaza shine manufofinsu a Lebanon. Duka yana ɗaya daga cikin abin da suka fitar, sun fitar da sabuwar taswira wacce hoton ta yake nuni da cewa waɗannan yankuna gaba ɗaya sun koma ƙarƙashin Isra'ila. Yana daga cikin dalilai manya-manya da ya haɗa sojojin Isra'ila ta janye daga Gaza. Saboda Netanyahu yana mafarkin canja fasalin Gabas ta Tsakiya, kamar da muka faɗa muka ce ba tare da ya cimma manufarsa ba, kamar da dakaru na Hamas suka faɗa, bai ci nasarar tabbatar da ta sabuwar taswirarsa ta canja fasalin Gabas ta Tsakiya ba, ƙarshe kuma gashi ya ce ya amince. To sun ƙi janyewa daga Gaza saboda suna ganin suna wato kamar in kuka duba halin da ake cikin zu, yammacin gabar tekun Jordan yana cikin guraren da yake ci gaba da fuskantar hare-haren sojojin Isra'ila, saboda daga cikin manufofinsu shine akwai ƙoƙarin ƙwace wannan yanki. Wanda wannan yanki mun riga mun san cewa yana cikin guraren da Hamas suke da iko da shi bayan sun tafka gumurzu da hukumar Lebanon, hukumar Falastinu, ƙarshe ya zama ƙarƙashin ikon su da yankuna na zirin Gaza, sauran yankuna na zirin Gaza. So suke yi su ƙara ƙwace iko da wannan gurin, su sake dawo da sabuwar mamaya, su yi iko a gurin irin yadda suka yi a baya. Suna so su faɗaɗa hakan ya zamanto babu ambatan Hamas, babu ambatan hukumar Lebanon, babu kowa a waɗannan yankuna sai Isra'ila. Wannan ne zai ba su damar dawo da wato al'ummar su. A taƙaice dai manufarsu ta kora Falasɗina daga Gabas ta Tsakiya ya zama su ke da faɗa aji, ita ce dai har yanzu suna kan bakansu. Kaga kenan babu abin da zai maganin su sai mazauna yankin waɗanda sun san so ake a ƙwace musu biranen su, so ake a raba su da mahallin su, ƙasar da aka haife su suka gaje ta iyaye da kakanni. Wani ya taho daga ƙasashen Turai ya zo ya mamaye yankin. Sun yi mamaye yankin kuma sun ce nasu ne, ta za a isa sallama musu su miƙa musu wuya? Saboda haka akwai lauje cikin naɗi sosai da sosai game da wannan yarjejeniyar tsagaita wuta. Sai dai duka ba za mu tabbatar da cewa sun dawo da hare-haren ba ne a hukumance har sai mun san mecece matsayar gwamnatin Isra'ila game da abin da waɗannan sojoji suka aikata. Hakan ce ta sa a halin da ake ciki yanzu su kansu Hezbollah suna ƙara yin tanadi ne, suna ƙara tura jami'an tsaronsu, suna ƙara jibge makamansu akan iyakar Lebanon don su tabbatar da cewa wannan yarjejeniyar ba za ta ainihin sa su yi sanyi ba, haka ba za ta sa su saki jiki ba a yaudare su lokaci guda a yi musu kwab ɗaya. Wani abu da yake ba wa duniya mamaki ko mu ce yake nuna kamar kariyar Isra'ila da faɗuwarta shine duka manufofin da ta sa suka sa, wato manufofin da suka sa suka shiga wannan yaƙi kamar ba su ci musu ba. Misali, daga cikin manufofinsu kamar da muka faɗi a baya shine ƙwace makaman Hezbollah. Na ɗaya dai kawar da Hezbollah, kawar da Hamas. A halin da ake ciki yanzu sun fara fa magana akan yiwuwar sababbin sharɗa na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Suna so su tsagaita wuta ma a Gaza. Kaga kenan akwai abin da suka gano. A nan a ɓangaren Lebanon suna da manufar kawar da Hezbollah. Sun canja ra'ayi, sun dawo sabon tunani shine ba su da ra'ayin kawar da Hezbollah, amma suna so su ƙwace makaman Hezbollah ta yadda za su ɓata makamansu ta kai ga ko dai su ajiye makamai su fice daga garin ko kuma su ga bayan su. Wannan abin da suke kirari kamar cewa suke ne suna so su kori ko dai Falasɗinawa su miƙa wuya su a Labanawa su miƙa wuya su zama bayan su, su da Falasɗinawa, ko kuma su fice su bar garin, ko kuma su halaka su. Kamar haka suke nufi da wannan yaran. To suka ga ba zai yiwu ba, Suka sake canja tunani daga ƙwace makaman Hezbollah, suka dawo maganar wato ko za a tsagaita wuta bisa wasu sharuɗa waɗanda sun haɗa da wato janyewar Hezbollah daga ainihin kudancin Lebanon tare da jibge sojojin Lebanon a wannan yanki da sauran wasu batutuwa waɗanda har yanzu Hezbollah wasu ba ambata ba, balle a ji Hezbollah sun amince da su ko ba su amince da su ba. Abin da sanin Hezbollah ba za su taɓa janyewa daga kan iyaka ba. Za su taɓa janyewa daga kan iyaka ba. Haka zalika in muka koma Gaza, manufarsu na su shafe al'ummar Gaza su mamaye wannan gurin mafarki ne da suka san ba zai tabbata ba. Ƙarshe dai suna neman fita ne, suna neman kansa mafita ne ta wata hanyar.
Wato jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, da Allah za mu ƙara kiran ku akan cewa ku kusa ƙasar Siriya cikin addu'a, saboda daga lokacin da aka ce an dakatar da tsagaita wuta a da dakarunmu da Lebanon, to a yanzu fa ga baki ɗaya gwamnatin Turkiya da gwamnatin Yahudawa, wato ƙasar mamaya, suna nan suna taimakawa wa'annan shidannun ƙungiyoyin, wato ISIS da kuma sauran ƙungiyoyin wanda akwai rushen su, wanda rushen su ne Boko Haram da kuma rushen su ne na Malin nan, wanda suke ƙaryan jihadi, suke bata musulunci suna, wanda suka ƙara musu ƙarfi har da gwamnatin Turkiya. Shi yasa duk addu'ar da za ku yi jama'a, ku yi addu'a Allah kare gwamnatin Turkiya. Turkiya munafuka ce. Turkiya in kana neman muguwar munafukar azzalimar ƙasa, wadda tun da aka fara wannan faɗan take kira cewa a dakata, a dakata, a daina kashe 'yan Gaza, a daina kaza, amma da ita take taimaka a ƙasar Yahudawa. To a yanzu gashi nan waɗanda suke taimakawa dakarun namu, dakarun musulunci na Siriya, wanda suke taimakawa Gaza, yanzu a baki ɗaya da taimakon Turkiya da taimakon Yahudawa da kuma taimakon American da su Faransa da kuma da su Ingila, suna nan sun tarawa munafukan musulmai, wato ISIS da kuma Daesh da kuma sauran kungiyoyi wanda suna nan sun ba su makamai. Yau kwana 5 ana nan ana ta fafata wuta a wasu garuruwa na Lebanon, duk da dai mu muke a wasu garuruwa na Syria, duk da dai mu muke samun nasara, amma ya kamata jama'a da Allah a sa addu'a sosai. Da kuma ita kuma wannan kuya gwamnatin Syria, ƙasar da ta tsaya mata ita ce Rasha da kuma Iran da kuma wasu dakarunmu wanda suke saukowa daga sauran ƙasashe suke zuwa suke shigowa suke taimaka musu. Wallahi jama'a sun yi mugun taimaka musu da makamai, musamman gwamnatin Turkiya. Jama'a, wai kun san da cewa a yanzu Turkiya shirye-shirye take ta fara yaƙi da Iran? A yanzu Turkiya shirye-shirye take ta fara yaƙi da Iran? A yanzu Turkiya shirye-shirye take duk wasu wanda suka zama annoba akan ƙasar Yahudu da ita ake taruwa domin ta taimaka Yahudu ta yaƙi da wa'annan mutanen. Jama'a fa kar ku manta, Turkiya fa musulmai, shugaban ƙasar su fa musulmai ne. Musulmi ne. Dama tun a baya muna zuwa muna ce muna gaya muku cewa munafukai ne, munafukai ne, munafukai ne. To a yanzu ta tabbata furinkili wa'annan ƙungiyoyin fa ISIS fa sama da shekara 20, sama da shekara 30, duk wata masifa da kuke gani ta musulunci wanda zaka ji sun ce su yan Boko Haram ne ko kuma su yan kaza ne na duk Afirka, na duk duniya, to wallahi gindin su nan Siriya ne, gindin Siriya ne. Amma a lokacin da aka fara yaƙin Gaza da ƙasar Yahudawa, koma suka yi shiru. Ƙarshe ma su suka dinga kira cewa dakarun musulunci na Gaza su sakarwa Yahudawa fursunonin su ko kuma su shiga su zo su kwato su, wanda kuma da ba wasu wanda muka sani da ihun cewa su musulmai ne suna kashe mutane, suna cewa za su kafa addinin musulunci in ba su ba. Amma a yanzu tun da aka fara faɗan Gaza fa jama'a koma gefe suka yi shiru. Kun ji bakin su? Kun ji sun fito sun yi magana? In har musuluncin suke yi ko kuma suna so su taimaka musuluncin, ai yan Gaza yan uwansu ne. Amma da yake ba su ne, da yake ba addinin ne a gaban su ba, kirkiran Yahudawa ne da kuma Turawan nan su ne suke ba su makamai kuma suka sa su a ciki kuma suke sa suke bata addinin musulunci, koma gefe suka yi shiru. Suka yi shiru. Ƙarshe suka zo suka addabi Siriya, suka addabi Iraki, suka zo suka addabi Lebanon. Jama'a fa duk wani sadaka yalla za ku dinga gani sama da shekara 20, shekara 30 da suka wuce. Na tabbatar da cewa kun san sadaka yalla. Sadaka yalla fa ba buzaye ba ne. Sadaka yalla fa ba wasu 'yan ƙasashe ba ne. Sadaka yalla fa sun fito daga Siriya ne, sun fito daga Iraki ne, sun fito daga Lebanon ne. Kuma duka asashin wanda suka sa su irin wannan gudun hijira, wallahi wa'annan ƙungiyoyin ne. Wa'annan ƙungiyoyin ne. A lokacin da jihadi ya zo na tsakani da Allah, na addini na musulunci, komawa gefe suka yi shiru. Saboda abin ya saboda munafukai ne. To ƙarshe dai yanzu gwamnatin Syria da taimakon Iraki da Iran da kuma taimakon sauran dakarunmu na bangarori da yawa da kuma taimakon Rasha sun shiga suna fatattaka su. Amma abin kunya, abin takaici, daga cikin waɗanda suke taimakawa annan munafukan wanda suke lalatawa musulunci suna, daga cikin su har da Turkiya, ita ce uwa uba, sai ƙasar Yahudu, sai America, sai sauran ƙasashen Turawan nan. Yanzu a titirso suke su ga sun kawar da gwamnatin Siriya. Mun tabbatar da cewa kuma ba za su yi ba. Amma daga jiya zuwa yanzu, yau kwana 5, an musu kisa na fitar hankali, duk da dai sun dan taba mu kaɗan, amma an ƙwace garuruwa sama da guda guda 5 a yanzu a hannunsu.
Kuma ana nan ana ta fafutukawa. Siriya tana matsayin kamar kudanci da arewaci ne, mafi akasari kudancin yawanci duk su ne. Duk su ne. Akwai garuruwan da sun karɓa, su suke mulki, su suke komai, amma tun da aka fara wannan jihadin na tsakani da Allah ba gansu ba. To jama'a, da Allah ku sa gwamnatin Siriya a cikin addu'a da kuma gwamnatin Baba Putin, wato Rasha, a cikin addu'a, saboda ita ma tana ba da bakin ƙoƙarinta, da kuma gwamnatin jamhuriyar musulunci. Da Allah, Allah ya ba su nasara. Ubangiji Allah ya ba su ikon kurmushe wa'annan munafikan, wa'annan azzaluman. Idan aka kurmushe su, su kuma wannan Yahudawan sannan a da kansu, saboda yanzu sun riga sun iza musu mukamai, sun iza musu ƙarfi, sun ƙara musu sojoji, sun ƙara musu makamai na fitar hankali, da su da munafukan musulman da suke da wanda da su ake zaune ake gurɓatar da musuluncin, da su ne suka ƙara musu ƙarfi. To amma da cikin ikon Allah ana nan ana ta ba ta kashi, ana ta ba ta kashi, ana ta karɓan garuruwa, ana kashe, muna kashe su fiye da kuke tunani, muna karɓan garuruwa, amma su ma suna yi. Saboda haka jama'a, da Allah a dage da addu'a, a sa gwamnatin Siriya a cikin addu'a, a sa ta a cikin addu'a. Allah ya bata nasara, Allah ya sa ta kakkaɓe wa'annan azzaliman, wa'annan munafikan, wa'annan mayaudaran, wa'annan maha'intan. Allah ya ba su nasara, Allah kuma ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci. Allah ya nuna mana munafikan musulmi kamar irin su Turkiya, kuma in ce su Erdogan. Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa duk ƙarfin da za su ba da, Allah ya ba mu ikon karya su da kuma irin ganin yadda suke. Da Allah jama'a sa addu'a, kuma musamman ma a sa ƙasar Rasha a cikin addu'a, ita ma irin fafatawan da take ta yi, saboda Baba Putin ba musulmi ba ne, amma yana ɗaya daga cikin a yanzu a duniyan nan, a cikin a duniyan nan wanda ba musulmi ba wanda yake taimakawa musulmai kuma suke samun nasara. Putin, Rasha tana ciki, ita ma shi ma kanshi kirista ne, amana amana, a sa cikin addu'a. Saboda haka kuma ku sa wa'annan munafukan ƙasashen namu da su da babu duk ɗaya ne, da su da suke yunkurin karya, suke yunkurin kare wasu azzalumai wanda ba musulmai ba domin su yi nasara. Saboda haka jama'a, da Allah ya sa su addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci. Allah ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya. Allah ya nuna mana munafukan musulmai a gama da su. Duk sanda za a yi addu'a, da Allah a dinga sa wannan munafukar ƙasar musulman, wanda tunda aka fara faɗan nan ihu take, amma da ita take taimakawa. Tunda aka fara wannan faɗan magana yake, amma a baki, amma a ƙasa abin da yake yi daban ne. Allah ya sa mu dace.